Saduwar mu wannan masallaci a Jami'ar Rahama da ke Kwandila, Maiduguri Road, cikin garin Kano. Wannan shi ne karo na biyu wurin muhadara da za mu gabatar a wannan masallaci. Manya-manyan malaman guda biyu, Profesa Abdulkadir Ismail da kuma da Nura Abdullahi, insha Allah. Za su gabatar da muhadara a kan abin da ya shafi tarbiyya. Sai aka yi wa wannan muhadara take da suna "Tarbiyya aikin gayya". Wato ma'ana shi ne ita tarbiyya ba ta mutum ɗaya ba ne. Allah Ubangiji ya yarda cikin maganganun wa'annan malama za mu ci menene tarbiyya, menene amfanin tarbiyya, dan me ake so a yi tarbiyya, idan mutum sun tarbiyya zai kasance. Bayan wa'annan malama guda biyu, idan sun faɗa abin da za su faɗa, bayan su akwai Profesa Mai Kano daga Department na Sociology a nan makaranta ta Bayero University, shi ma zai zo shi ya gaya mana abin da Allah ya hore masa na sani alaƙa ta rayuwa da zamantakewa da kuma tarbiyya da amfaninta a rayuwa ma ta ɗan adam da baki ɗaya, da kuma abubuwan da take janyowa da kuma illar rashin tarbiyya da take janyowa ga al'umma. Malam Abdulkadir Ismail sanannen malami ne. Muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu ikon sauraro ko ya ba mu ikon yin aiki da abin da mu yi. Malam, barakallahu, masha Allah, malam, bismillah.
Kina riƙe wannan? Ba wahal da ni. Bas. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa Allah godiya, Ubangiji subhanahu wata'ala ya tara mu wannan ɗaki nasa, inda muke roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar yadda ya faɗa a hanyar jakadansa, farin jakada Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa mala'iku suka lulluɓe irin wanda suka yi zaune a irin wannan waje, kuma Ubangiji zai ambace su cikin taro wanda ya fi wannan girma. Muna roƙon Allah, Allah ya ambace mu cikin taron mala'iku, ambatan da ba za a ƙara manta da mu ba ila yawmit tanad. Abinda aka ce za a yi magana a kai kan tarbiyya. Idan aka yi maganar tarbiyya, da yawa daga cikin mutane suna zaton cewa wato sun san abin da ake nufi da tarbiyya. Ita tarbiyya a musulunci wani abu ne da yakan bambanta da abin da mu muka saba da shi a nan. Shi yasa har a fassara da malamai suke yi a Islamiyya, idan an zo fassara ana yin bayani ga Ubangiji subhanahu wataala, ana man rabbuka, ya rabbi Allahu alladhi khalaqani wa rabbani. Dan fassara wa rabbani sai a fassara cewa ya rene ni. Wannan shine asalin abin da da yawa daga cikin mutane suke fahimtar cewa reno tarbiyya ne, wanda kwata-kwata reno daban, tarbiyya daban a fahimta ta musulunci. Kuma wannan shine ya janyo da yawa waɗansu idan ka yi musu magana akan ‘ya'yansu, zai ce duk tarbiyyar ta kamata na bashi, alhalin kwata-kwata bai ɗau hanyar tarbiyyantar da ɗan nasa ba. Asali ma bai shi kansa bai fahimci abin da ake nufi da tarbiyyar ba, ballantana ya ɗora wani akan tarbiyyar. Li'anna faqida shay'i la yu'tihi, wanda ba shi da abu ba zai iya yin kyautarsa ba. Wannan dalili yasa a gabar farko da zan yi magana kafin shi dakta ya karɓa ya yi bayani, zan yi bayanin waɗanne abubuwa ne, waɗanne turaku ne suka zamanto suka haɗu. Idan ka haɗa waɗannan, to ka ɗau hanyar tarbiyyantarwa. Daga nan kuma sai a ga cewa yaya za ka yi waɗannan abubuwan ka aiwatar da su, kuma shin zai iya yiwuwa kai kaɗai ka yi, ko kuma dole sai da kama-kama ɗaukar jinka sannan a ɗora wannan tarbiyyar. Saboda haka idan an yi maganar tarbiyya, da yawa daga cikin mukan fahimci kamar, wato kamar yadda na ce, mun fahimci wannan tarbiyya.
Mutum zai ce ya tanadarwa, ya je ya fita ya sha wahala, ya tanadarwa ɗansa abin da zai ci, abin da zai sha, wajen kwanciya, tsaftarsa, kula da tufafinsa da waɗannan, wanda kuma duk gaba ɗayan wannan misali ko a ma'ana irin na tarbiyya na musulunci, wannan ana kiransa ri'aya, ana kiransa reno. Tarbiyya kuma wani abu ne daban, domin reno za ka iya ba wani ya zamanto ya wakilce ka, amma tarbiyya dole babu tafwid, dole sai ka tsaya da kanka, ka yi wannan abin da kanka, sannan abin zai iya tabbata, sannan waɗansu agaza maka cikin wannan yanayi na tarbiyya. Saboda haka zan ambaci abubuwa waɗanda idan ɗaya daga cikinsu aka rasa, to akwai tasgaro a cikin wannan tarbiyyar. Idan ya zamanto gaba ɗaya babu su, to gaba ɗaya ba tarbiyya ake ba, reno ake, wanda kuma mutum abin da Ubangiji, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kullukum ra'in, dukkanku masu kiyo ne. Abinda ake nufi tarka tarkai tarbiyya. Shi yasa aka ce ku anfusakum, ka kare iyalanka, wa ka kare kanka, wa ahlikum, da iyalanka, naran, daga wuta. Ana nufin ka tarbiyyantar da su, domin da tarbiyya ne za su zamanto sun kauce waɗannan. To duba da cewa malamai da za su yi jawabi suna da dama, zan yi ƙoƙari a gurguje ya zamanto faɗe su domin in ba wa malamai dama wanda abin da za su faɗa wanda shine wato muhimmin al'amarin. Amma waɗannan abubuwan da zan faɗa, wanda su ne turakun tarbiyya, kowane ɗaya ka jijjige, tarbiyya ta zamanto ta samu tasgaro. Abu na farko, malamai suka ce abin da ake nufi da tarbiyya shine bina'ul qana'at. Bina alqana'at, ka gina abu gamsuwa a cikin zukatan, wato a cikin zuciyar yaro. Alqana'a shine abin da ya zamanto shine abin da zai zamanto aqidarsa. Aqida qana'a ce, manufa na yarda Allah shi shi kadai ne, da za a zo a girgiza shi ba zai girgiza ba. Shi yasa da yawa waɗansu da suke tunanin ma malamai ne suna da tarbiyya, da wani wanda ya zamanto wato ya zo ya kawo musu wani shubha, sai ga a guje sun je, a akramaka Allah, ka ji wannan ya kuma zo ya faɗa abu kaza, dan Allah ya ra'ayi da shi kenan. Shi yasa wani idan ya zo misali aka zo aka ce maka Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ba mutumin kirki ba ne, ce kai kaji abin da yake faɗa, kaji fa hujjojin da ya faɗa, har an ɗan samar kokonto. To irin wannan nan gaban an zo an ce mar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai magana a kansa, sai ya ji wannan abin ya tsaya, saboda ba shi da wannan kana'ar a cikin zuciyarsa. Kuma idan an taɓa mar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ga cewa za a iya taɓa Ubangiji. Shi yasa ba abin mamaki ba ne a irin wannan gari namu da muke tunanin mun tarbiyantar da 'ya'yanmu, ake tunanin ake ganin cewa a bincike da aka yi aka tabbatar kan cewa akwai yara da yawa su ne wa iyayensu burin-burin ne, suna zuwa sallah amma ba su yarda da Allah ba. Ina tuna kissar ƙarshe da na samu da ɗaya daga cikin yara da iyayensu ma har wato saboda tashin hankalin uwa da uban ba san 'ya'yan sun kai haka ba, sai da ya zamanto sun fita da su inda suke tunanin za a tarbiyyantar da su. Domin shi ɗayan har yana gaya wa mahaifiyar tasa, yana cewa umma ni nawa mai sauƙi ne, kuma ni ai ina ma ƙoƙari ina zuwa sallar su wane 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 abokan ƴaƴanta da waɗannan. Ai yau sai da suka yi celebration na cewa yau shekara guda ba a kalli gabas. Wanda kuma su suna tunanin ƴaƴa ne musulmi kuma suna tarbiyyantar da su, alhalin ri'aya suke, reno suke, ba tarbiyya ba. Saboda haka abu na farko abin da ake kira bina'ul qana'at, wanda ya ƙunshi samar da aƙida, ka sa wa yaro aƙidar da duk abin da za a yi ba zai girgiza ba akan wannan abin. Abu na biyu shine al-mabadi. Mabadi shine principles, wato mutum ya zamanta yana da principles, yana da values wanda ba zai sauka ba daga kai. Shi yasa da can iyaye da kakanni idan ka duba za ga cewa suna da principles. Sai su ce gidanmu ba za mu yadda wannan abin ya shigo gidanmu ba, kabilar mu ba za mu yadda wannan abin kunyar ya zo ba, saboda an gina wa yaro wannan principles din. Wani ma zai ce maka saboda kare gidanmu ba zan yi abu kaza ba. Shi yasa idan ka duba Abu Sufyan lokacin da ake mar tambayoyi a lokacin ba musulmi ba ne shi. Kisra yake mar tambaya, yake cewa kaza, yana taimar tambayoyi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai iya yi wa Annabi ƙarya ba saboda wannan mabda ne a wajensa cewa ƙarya bai kamace shi ba, bai dace da shi ba, kuma abun kunya ne da zai zamanto har abada a kansa. Yace bai iya samun dama ba saboda kar a kama ni a rayuwa ta yau na yi ƙarya. Wannan principles ya in baka gina wa yara cewa suna da wani principles da ba su sauka a kai ba, To wannan yana nuna cewa wato ba tarbiyya kake ba, baka tarbiyyantar da shi wato abinda ya zamanto wato ɗaya daga cikin wato rukunin farko na tarbiyya, bina'ul qana'at. Wannan na magana akan rukunin farko ne, bina'ul qana'at, gina wato abinda zai zamanto ba za ka sauka daga kai ba. Abu na uku shine alqiyam, alqiyam values, core values da ake cewa mutum yana da core value ɗinsa, wanda manufa ni akan core value ɗina ba zan sauka ba. Tana iya wani za ga cewa an koya mar a cikin core values ɗinsa ba zai taɓa cin kuɗin wani ba, ba zai taɓa haɗa kai a ci abin nan a kashe wani ba. Ita ma mace an koya mata irin wannan. Shi yasa Larabawa suke ɗaya daga cikin core values ɗin da suke faɗa wato alhurra, ƴaƴantacciya. Hindu da aka zo tun lokacin da za ta zo ta yi mubaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karanta mata ƙarshen suratul Mumtahana. Suratul Mumtahana da ake tambayar ta, ake cewa la yaznina, ko ba za su yi zina ba. Sai su tambaye shi, awa tazni al-hurra? In da ma wai ya haifaffiya ta haifi kuma akan samu ya ta zamanto ta yi zina? Saboda wannan ko value ne a wajen ta ba zai sauka ba. Shi yasa suke da ka'ida guda ɗaya a Larabci, suke cewa tamutul hurratu wala ta'kulu bi thadiha. Tamutul hurratu wala ta'kulu bi thadiha. Ya za ta iya mutuwa amma ba za ta ce fanar da kirjinta ba. Wani ba ta yadda ya zamanto abin nan ba, saboda ko value ne gara a mutu a kai da ya zamanto an sauka. Ba tun kafin zuwa musulunci da ake tarbiyya haka ake. Akwai ɗaya daga cikin wanda ya shahara da Samawal, bai Yahude ne wanda ya zauna a cikin Larabawa, amma ana buga misali da shi wajen riƙon amana, cewa sai dai in ya mutu akan cewa a wannan amanar da ka bashi ta salwanta. Akwai yaƙi da aka yi shekara 120, wani kiransa Harbul Basus. An yi ne akan wannan kobalo. Idan ka zo ka nemi jiwar, manufa ka nemi ni in kare ka, ni in baka mafaka, na baka mafaka, to sai dai fa mutu akan cewa wani ya zo ya taba ka. Irin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma an yi mar lokacin da ya fita Ta'ifa, ya zo dawowa, Jubair ibn al-Mut'im, Mut'im ibn Adi suka bashi da shi da ƴaƴansa, yace sai dai mu mutu amma sai mun dawo da manzon Allah cikin Makka. Wannan yana daga cikin kowalu. Samau'al da Samau'al da irinsu da irinsu za ga cewa sun yarda su mutu. Wannan yaƙin na Harbul Basus zaka shekara 120, abin da ya faru wanda zai ga cewa abin dariya ne, kuma haka ne a yanda tunanin mu yake. Abin da ya faru abu ne zaka ga cewa jiwar, wato ba da kariya na wanda ya zo ya nemi kariyarka, ko da dabba ce, sai dai mutum ya mutu. Abin da kuma ya faru shine akwai tattabaru ko ka ce hazriya ko kuciya, sun zo sun yi kwai a cikin gonarsa, sai raƙumin wani ya shigo cikin gonar ba tare da wato na nufin gona kewayayya wanda suke irin gonar dabino, saboda akwai wato danga da ake kewaye wannan gonar. Sai zo ya tattaka waɗannan kwan nasu ya farfasa. Shi kuma yana ganin cewa wannan tattabarar ko kuciyar ko hasbiyar da shi ta nemi mafaka a wajensa, saboda haka ai bari yadda a taɓa ba, ya zare kibiya sai ya harbi wannan raƙumin. Saboda ya za a yi raƙumi ya zo ya cimar amanar da aka zamanto waɗannan sun zo wajensa suna neman kariya. Ina ga shekarar 120 a wannan dalilin ana yaƙi tsakanin ƙabilu guda biyu. To wannan ina maganar ƙiyam ne. Sannan at-tumuhat, at-tumuhat wato visions, me mutum yake tunani, me mutum yake tunanin ya samu. Wato kamar idan mutum ya shiga kamfaninnika da waye, ai za ga cewa waɗansu suna rubuta missions and visions ko? To wannan vision din me kai tumuhat din da zaka gina wa yaro abin da yake so ya samu. Shi yasa za ga cewa da yawa daga cikin sahabbai, idan kana karanta tarihi ana baka labarin waɗansu wanda ka fita, za ga yaro ɗan ƙanƙani ya zo tumuh ɗinsa shine ya kashe Abuja, kamar yadda ya faru a yaƙin Badar. Yaro ɗan kankani ya ce, ya ammu, ya baffa, dan Allah waye Abu Jahal ɗin da ji labarin an cewa ya cutar da manzon Allah lokacin yana Makka? Shi kawai umu da aka gina mar kenan. Wani kissa mai ban sha'awa wadda mutum zai gani kamar wasa ne, amma irin uwa irin wannan ka same ta sai ka ce alhamdulillah. Ana ba da labari a makaranta, yara irin yadda ake tambaya, kai in ka girma me za ka zama? Wannan ya ce pilot, wannan ya ce waye, wannan ya ce waye. Ana magana. Wani yaro kankani inda bai fi shekara 6 ba, sai malamin yake tambayar sa, sai yake cewa kai in ka girma me za ka zama? Sai ya ce ni ina son zama sahabin manzon Allah. Sai abin ya bada mamaki, sai ya za ka zama sahabin manzon Allah? Shine yaron a shi ya zato yake ana iya zama. Sai malamin ya tambaye shi, sai ya ce ai babata ta ce mun sahabbai kaza, sahabbai kaza, sahabbai kaza. Wannan abin ya riga ya shiga cikin zuciyarsa, Saboda haka yana burin ya zamanto shi ma ya zamanto sahabi. To ko da bai zama bayan ya girma, zai ga cewa ya wani aikin zai ya zamanto yana tare da su, yana tare da su. Saboda haka wannan gina tumuhat ne. Sannan kuma daga cikin wato bina'ul qana'at shine fahmul hayat, mutum ya zamanto ya fahimci rayuwa, yaya rayuwa take. Saboda da yawa daga cikin wato kuka da muke, misali da waɗansu abubuwa da muke faɗa, sauka ne daga kan tarbiyya. Saboda na taɓa gaya, na shiga mota ta haya zuwa Katsina, tun da na shiga mota daga inda na shiga har muka sauka a Katsina, gaba ɗaya wanda suke cikin motar magana suke yi, wato magana wato irin kai ai kaza, ai Allah ne kiyaye, ai abu ma ba mu fara gani ba, ai kaza, bala'i ne kala kala suna ta janyo shi zuwa yake yi. Kuma yanzu da yawa an ka je wajen hirarrakin mu, abinda muke hira kenan: kai ai to wataƙila ma gara Buhari ya dawo, ai gara ma kaza, ai abin nan ba zai warke ba, saboda tabbas wani abu suka kulla, ai wani abu. Sai ga cewa dukkan abubuwan abin da bature yake faɗa negativity. To manufa ba a fahimci rayuwa ba. Ta rayuwa idan ta musulunci da ka fahimta shine ma baina ghamdati ainin wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila hali. Tsakanin kiftawar ido, tsakanin ka kifta idan ka ka buɗe, Ubangiji subhanahu wataala zai canza komai, komai zai iya canzuwa. Amma da yawa daga cikin mu ba mu da wannan fahimul haya din, ba mu fahimci rayuwa yadda take ba, ko mu taɓa fahimtar cewa rayuwa da yawa sai ka shiga wahala sannan wato sassaucin yake zuwa ba. To fahimul hayat na ɗaya daga cikin abin da zaka koyawa yara. Ina jin wani yaro, ɗan irin yaran Turawa da ake tarbiyyantar da su, ina kallon abin nan ɗinsa, sai yake gaya wanda take interview da shi, yaro ne ɗan kankani, bai fi shekara 5 ko 6 ba, sai yake cewa ai na fahimta a cikin abin da iyayena suka gaya min cewa idan ka samu guguwa ta taso, to kai ƙoƙarin cewa za ka canza wannan guguwar, ka canza wannan guguwar don ba aikin ka ba ne. Sai take tambayar su, to ya za ka yi? Yace ka karɓi wannan guguwar, ka yi abin da ya kamata ka yi da guguwar, shikenan ka wuce. To shikenan sai ya ta ƙare mar wata tambaya, yake cewa abin da ake nufi shine yaya mutum zai san cewa ya zai adopting manufa, ya zan iya rayuwa a cikin wannan yanayin duk da cewa ba haka na so ba. Kuma abin da kenan yake faruwa idan ka shiga jirgin ruwa, ai ba ka ce dole iska sai ta ko igiyar ruwa zai kaɗa maka yadda kake so ba. Kamar haka wannan kaɗawar abubuwa da muke samu, yau an samu tsananin rayuwa, yau an samu wahalar mai, yau an samu kaza, amma maimakon mu yi abin da ya kamata, zai zamanto babu wannan tarbiyyar mu ga cewa abin da ya zamanto ya taho ya kamata mu canza shi ya zamanto wato ya zamanto abin da zai zamanto shine zai mana amfani. Wannan abu na farko ke. Ba da mun ci ma lokaci ne, ina ci ma lokaci ka tsayar da ni sai in fasa raguwar. Wannan abu na farko kenan da ake kiransa bina'ul qana'at. Idan mutum ya zamanto bai ɗora ‘'ya'yansa akan wannan ba, bai zamanto yana da wani abu wanda ɗan nasa ya san ko baya gabansa ba zai sauka ba, da kwantar da hankalinsa, ba tarbiyya yake ba, reno yake. Abu na biyu shine wato bayan bina abun nan, sai abu na biyu shine tawjihul ihtimamat, shine fuskantar da abin da ya zamanto menene muhimmi a rayuwa da zaka fuskanta. Babu wani wanda zai iya cimma burinsa a rayuwarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ya zana mana zane, ya kewaye shi da'ira, sannan kuma ya zana wani zane, zanen sai ya fice daga cikin da'ira, sannan kuma a gefe ya zazzana waɗansu wato zane ƙanana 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 haka. Yace wannan ita ce rayuwarka, wannan zanen gaba ɗaya iya shekarunka kenan. Wannan kuma dogon zanen da ya zamanto ya fice daga cikin layin shine burinka da abin da kake tunanin ka aiwatar. Kaga ya fice daga cikin layi, ya fice, ba za ka iya cimma wannan ba. Sannan gefe da gefe waɗansu abubuwa ne da za su zo su ta shagaltar da kai, wannan ya fusge ka, wannan abu kaza ya fusge ka, baka ankara ba sai ga yau shekarar ka 50. A 50 ɗin nan sai ka waiga ga cewa kai shekara 50 ɗin nan ba saura kaza fa in yi ritaya, in ya zamanto ma'aikacin gwamnati ne ba. Idan ya zamanto shekara 50, kai shekara 50 ma ban yi kuɗi ba, ya zan yi da 'ya'yana waɗanda za su zo? Wani ya shekara 30 bai riga ya san me abu muhimmi a rayuwarsa ba, sai da ya shekara 30 ko yana 35 ko 40 bai aure ba, sai bayan ya yi auren sai ga cewa ya aka yi ya makara. A lokacin yanzu tarbiyyar 'ya'yansa ya makara, saboda lokacin da zai kai 60 yana 35, wannan ɗan nasa shi ƙarfinsa ya fara raguwa, ɗan nasa ko bai fara tsayawa da ƙafarsa ba, saboda yana ci gaba da biya mar kuɗin makaranta, shi za ana ta wahala, ana ta waye waye. Wannan ihtimamat ɗin ɗaya daga cikin abin da zaka koya yaro shine ya san Me al-ihtimamat ɗinsa? Daga cikin waɗannan ihtimamat ɗin da zaka koya mar shine abin da zai zamanto shine kullun tunaninsa, da abin da zai zamanto zai iya ba da lokacinsa saboda shi, abin da kuma zai ce kai wannan ɓata kai na lokaci zan yi, ba zan yi wannan abin ba. Saboda haka mutum ya san me al-ihtimamat. Kuma kana son ka san cewa ba a tarbiyyar ihtimamat yanzu, ka ɗau jarrabawa da iyaye aka yi kwanan nan na wato NECO ko na WAEC, ko na NECO ko na WAEC, ka ɗau kowanne daga cikinsu. Yawancin iyaye burinsu shine 'ya'yansu su jarrabawa. Cin jarrabawa mai amfani? Me amfanin cin jarrabawa? Yaron kai ma ka san bai iya ba. Akwai iyayen da lalacewar su ta kai su za su je su biya kuɗin da za a bashi. 9 credits akwai kuɗinsa, 5 credits akwai kuɗinsa, waye credit akwai kuɗinsa. Akwai santoci ma yanzu da na ji wai UTM abin nan JAMB ana zuwa waɗannan santar ɗin, wai sunansu ana kiransu. Okay, shi kenan, dama so nake a faɗa don in tabbatar an san shi ne. Wannan wace lalacewa ta kai haka? Kuma ka ce ka tarbiyyantar da ɗanka alhalin ka riga ka lalata shi. Wannan ɗan idan ya zamanto ya saci kuɗi yana ganin daidai ne, saboda waye fara koya mar ha'inci? Mahaifinsa. Eh, an ce an kama wani mahaifi ma da ya zana ɗansa, an kama wata ma tana zana wa ƴarta, duk waɗannan an kakkama su. Abin da nake faɗa a nan shine in ka koya yaro ihtimamat ɗinsa, yana ɗaya daga cikin wannan na sha faɗa kawai waɗansu ma kansu ce ma a cika ba da wannan labarin. Wato akwai waje da ake kiransa America Silicon Valley. Mutum zai iya browsing ɗinsa Silicon Valley. Silicon Valley yawanci 'ya'yan CEOs ne suke yi. In kana son ka ga shugaban kamfanin misali iPhone, ɗansu can zai kai shi. Shugaban kamfanin Samsung ko waye na America, waɗanda suke ji da kansu, manya masu kuɗi, 'ya'yan suna can, anan suke karatu. Amma waɗannan 'ya'yan gaba ɗaya za ka ga cewa daidai da screen ba ruwansu da shi. Irin wannan screen da kake ganin iyayensu suke turo maka screen ɗin kai, babu, saboda akwai abin da yake ahammu muhimmi a wajensu, babu wannan. Shi yasa lokacin da aka yi hira da Steve Jobs kafin ya mutu mai iPhone, da bayan ya fitar da iPhone 6, don lokacin ai iPhone ɗin a fara wannan abin nan ɗin, ake tambayar sa, ɗan jarida da yake tambayar sa da New York Times, yake cewa kai, amma ƴaƴanka za su ji daɗin amfani da wannan. Yace ai mu ba su amfani da wannan. Sai ɗan jarida ya mamaki, yace kamar ya? Sai mar bayani, domin akwai abin da suke kira wato abincin kare. Kaga yanzu kana da kamfani kana yin abincin kare, zaka rinka diba kana kai ƴaƴanka. To akwai karnukan da za su ci, amma kai ƴaƴanka ba za su ci waɗannan abubuwa. Wannan dalilin shi yasa ɗan jaridar ya je wannan binciken, ya je gano cewa inda ƴaƴan suke karatu. Saboda ƴaƴan nasu za ga cewa ihtimam ɗinsu karatu ne, karatu, karatu, karatu. Yanzu ko waɗanda suke bibiyar Bill Gates, wanda suke bibiyar, ko wanda suke bibiyar sa a Facebook ko waye, kun san a cikin Facebook ma suna da club ɗin readers, waɗanda cewa yau littafi nawa za ka karanta a wannan watan. Za ga cewa ya recommend, ya ce kai na karanta littafi kaza ya amfanar da ni, gashi kaza gashi kaza. Kuma an ce gaba ɗayan waɗanda suke kula da manyan kamfaninnukan duniya ba wanda ya fi su yawan karatu. In dai karatu ne, ɗau littafi ka dandaki littafi ka karance shi, babu wanda ya kai kamar su. Wanda kuma suke tafiye-tafiye ba wai Makka zuwa Madina saboda yawanci mu ne a ciki. In dai za ka yi tafiya ko Asia ko waye, in dai da waɗannan fararen a ciki, in Allah ya sa da ya shigo maka da sabon littafinsa. Kafin jirgin ya sauka ya gama karanta littafinsa. Amma mu ba sai ga cewa mutum ya danna yana ta kallon fim, yana har akwai wanda suke yi games da girman su, ustazai waɗansu yana game awa 14 zaka tafi Malaysia yana game daga nan zuwa can, ko tsoron Allah ba zai ji ba. To ina ihtimam? To wannan wato wannan shine abu na biyu, tawjihul ihtimamat, me abu muhimmi a rayuwarka. To wannan in ka ɗaura yaro a kai ka tarbiyantar da shi. In baka ɗaura yaro akan cewa wannan muhimmi bane, wannan bai kai shi muhimmanci ba, ka yi mar jerin waɗannan priorities ɗin, tartibul aulawiyat da ake faɗa da larabci, wani babu ka tarbiyantar da shi. Saboda haka dole yaro ya zamanto yana da tarbiyya. Yasa ko a da za ga cewa akwai lokacin karatu, za a ce lokacin bayan ka je ka dawo, to sannan lokacin wasa, saboda wasa ma wani ɓangare ya tarbiyya, sannan akwai lokacin kaza, sannan akwai lokacin kaza. Baka tsara wannan ba a rayuwarka, baka iya, baka kai baka da baka tarbiyya, baka hau kan tarbiyya, ballantana ka ɗora ɗanka a kai. Ina za ka haɗa da waɗannan iyayen da zai zauna ya shimfiɗa tabarma, musamman ana wannan zafin, ya zama to bai ma shiga gida, bai ma san abin da ɗansa yake ciki ba, kuma ya ce yana tarbiyyantar da ɗan. Wa yake tarbiyyantar mar da ɗan? Ita uwar da ta gama shan wahala a kicin, Zafin ya ishe ta kuma ba inda za ta fita. Gara kai kana da inda za ka fita, wataƙila ko farfajiya wannan masallacin ka zo ka zauna sai ka shimfiɗa dadduma, ibada ka zo yi, amma suna cikin wannan kunzugun zafi. Ba tartibul aulawiyat ba ne. Tartibul aulawiyat sai yaro ya san cewa daga kaza kaza zan yi, daga kaza kaza zan yi, daga kaza kaza zan yi, har ya zame masa jiki. Bari in ba ku misalin tartibul aulawiyat. Yaro kafin ka fara dukansa akan sallah, aka ce sai ya kai shekara nawa? Shekara 10. Bari in ba ku misali kaɗan. Ka san sai ka bashi umarni dan ka nuna mar muhimmancin sallah, saboda sallah ya fi komai, ya fi so 7,500 kana nuna mar yadda sallah take kafin ka fara dukansa. Ko gane ba? Sallah nawa ake a yi? Sallah biyar ake. Raka'a nawa? To ka ce sallah biyar a wata, a kwana 10, biyar sau nawa kenan? Kana da 50. Haka ne? A wata kana da nawa? 150. Idan ka shekara kana da nawa? 1,800. Gaya min 1,800. Ka shekara uku nawa kenan? Ban ba sai ka kai wannan 5,000 ko sama da haka kana cewa yaro yi yi saboda muhimmancin sallah. Ko da abu muhimmi, malam zai zo ya muku bayani ya ake ɗora tarbiyyar, wani fa baya yankewa. Wannan sai yayi ta bi, yayi ta bi, yayi ta bi, yayi ta bi. Sau nawa kake umartar yaron ka ya zaman toyi? Sau nawa ka ɗora shi akan waɗannan? Sau nawa ka nuna mar cewa wannan abu muhimmi ne, ba za a daina shi ba? Wanda shi ma da ya ga kana wasa da shi. Wannan abu na biyu kenan shine tawjih al-ihtimamat. Wannan fuskantar da shi zaka yi, wancan kuma ginawa zaka yi. Alqana'at ginawa ake, hankali ake gina shi, ake gina shi, wanda Dr. Nura zai zo yi muku bayani yanda abubuwan tarbiyya. Wannan na biyu kuma fuskantar da shi zaka yi, ba tilas ake mar ba. Yasa a sallah ma kaga ba a ce ma kai mar tilas ba, har sai ka bi wannan tsarin, kayi ta yi, kayi ta yi, ba kuma ka ƙyale shi ba, ka sa shi so ɗaya bai gama abin nan ba, sannan kuma yana kaiwa 10, ai annabi ya ce in fara dukan sa 10, bayan kuma baka koya mar su 5,000 ko 6,000. An bayyana abin da yake nufi. Malam ne zai yi bayani akan waɗannan. Abu na uku wanda ina son yi sauri zamanto. Abu na uku shine tanmiyatul maharat. Wato ka koya mar wato gwanancewa akan abubuwa. Kuma waɗannan maharat ɗin ba ɗaya ba ne. Mahara ta farko da zan fara magana shine mahara riyadiyya. Manufa na motsa jiki. Maharar motsa jiki. A sai nawa ne suke koya a yanzu kuma motsa jiki? Ina nufin motsa jiki dukkan irinsa. Sawa'an motsa jiki wanda zai zamanto na self defense ne, na kariya ne, ko kuma motsa jiki ne wanda zai zamanto zai ƙara ƙarfi ne, ko kuma motsa jiki na waye. Wannan dole ne a kanka. Ai dalili ma kenan da yasa lokacin da za a tafi yaƙin Uhud, ba kwa ganin baban Rabi zuwa ya ce da aka zo aka je shekarunsa bai kai ba, ya ce ya Rasulullahi, dan shi uban ne saboda ya san irin training din yaron a wajen iya harbi, ya ce ya Rasulullahi, ai in ya fara harbi kaza da kaza da kaza da kaza. Aka gwada shi kuma aka yi, waɗansu kuma aka zo aka ce ya Rasulullahi, a gwada su kokawa. Iyayen ne suke faɗa, uba bai san cewa ɗansa ya iya kokawa ba zai zama to zai ce abu a gwada. Sai da aka gwada tukuna aka ga cewa ya iya, ce eh to shikenan, sai za ka iya tafiya jihadi, kai waɗancan ku kuma raguwar wanda ba a koya muku hukuma da ba. Wannan tanmiyatul maharat ne dole a koya. Yasa in kana duba kissar sahabbai, kun san kissar sahabbai ba ma zama mu karanta su ne, sai dai kawai wato idan an yi shawagi an yi shawagi wani kawai sai a faɗi wani abu. Amma akwai ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka kashe shi a wajen yaƙi, Ruma ne suka kashe shi a lokacin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Sunansa Zirar ibn al-Azur. Zirar ibn al-Azur, waɗansu kuma ba su taɓa jin sunansa. Da aka kashe shi, ƴar uwarsa shaƙiƙiyarsa ta ji zafin rabuwa da ɗan uwan nan nata. Saboda haka wannan zafin sai daga cewa kawai bari ta bi su, sai ta ɗaukan marfansa a wajen Rumawan. Saboda haka aka rinka yaƙi har sai Khalid aka rinka cewa kai ga wani fa jarumi nan yana ba da mamaki, wai waye ne kuma ya rufe fuskarsa mulaffaf. Aka yi aka yi da shi ya bayyana kansa yi. Har sai daga ƙarshe tukuna aka kaita wajen komanda. Take cewa ya amiral mu'minin, kaza da kaza da kaza, kai haƙuri saboda wannan zawatul khudur, zawatul khudur irin su wanda ake koyi su wanda ba a bayyana fuskar saboda ba bayyana abin nan din suke. Ni ce wanci, ni ce Haula bintul Azur, ƴar uwar Dirar ibn al-Azur.
Wa ya koya mata wannan? Tambayar ku nake, wa ya koya mata? Oke, kallon fim take? Ta koya? Shi mata ma ana koya musu. Ana koya kuma sun iya a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan tarbiyya riyadiyya din, ai dalilin da yasa suke dafkiya kenan, wani lokaci cututtukan ya fi damun su, ba za ta iya motsa ba. Tarbiyyar riyadiyya tanmiya ce. Sannan at-tanmiya tanmiya wanda zai zamanto aqliya, za a koya wa yaro manufa kwakwalwarsa ta zamanto za ta rinka fusga, tana ja, tana iya wato yin abubuwa. Shi yasa za ga cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayar sahabbai, akwai wata bishiya wanda ganyenta baya kaza, me ake gwada? Ya kuke kiran wannan Hausa? Ya kuke kiran wannan da Hausa? Wasa ƙwaƙwalwa. Manufa kwakwalwar ka ya zamanto tana buƙatar washi. To ɗanka idan baka yi mar, baka wasa mar ƙwaƙwalwa, ba zai fahimci abubuwa. Wannan tarbiyya ce ita ma, wannan ɓangaren tanmiyatul maharat ke. Sannan daga cikin tanmiya din, sannan zaka zamanto a cikin yanayin yanda zaka yi shine akwai tarbiyyar ijtima'iyya, tarbiyya na zamantakewa, tarbiyyar zamantakewa. Bari mu ba da wannan misali. Ibn al-Jawzi a cikin Kitabul Azkiya, cikin Kitabul Azkiya, sai halifa ya zo gidan wazirinsa. Halifa ya zo gidan wazirinsa. Sai ga yaro ɗan ƙanƙani, yaron bai kai irin shekara 6 abin nan. Sai halifa, ka san yadda ka shigo gidan mutane, an karɓi halifa da gidan wazirinsa, yana zaune, sai kira yaron. Sai yake tambayar yaron, yake cewa, kai yaro, bari ji, ka san jam'in siwak? Siwak aswaki kenan da Larabci. Sai ce, ya amiral mu'minin, ya sarkin mu'minai, ai siwak ba shi da jam'i. Sai ce, ya zaka ce siwak ba shi da jam'i a Larabci? Ce, sam ya amiral mu'minin, siwak ba shi da jam'i. Amirul mu'minin yayi yaron ya dage, ya ce babu jam'i. Ya wuce. Zan faɗi dalilin da ya sa yaron yi. Akwai jam'i a Larabci, amma yaron ya ce sam ba jam'i. Sai ya ce, to idan a nan gidan, ina nan gidan, da gidana, da gidanku, da gidan halifa, gidan halifa wanne ya fi kyau? Sai ce, ai idan halifa yana gidanmu, to gidanmu ya fi kyau. Amma halifa yana gidanmu, gidanmu ya fi kyau. Sai ba shi wannan ansar, sai ya marshu. Kaga bai ce gidanmu ba shi da kyau ba, saboda wannan cin fuska ne da gidanmu, ba zai zubar da mutuncin gidansu ba. Amma kuma ya ba halifa amsar da halifa ya san cewa bai ce gidan halifa ba shi da kyau ba. Amma dai in halifa yana gidanmu, gidanmu ya fi kyau. Shi kuma jami'in siwak a Larabci masawik sunansa. Masawik shine jam'in siwak. Kuma in ka fassara shi da Larabci zai iya ɗaukar munanan halayenka. Kai wanda nake wa magana, munanan halayenka. Shi yasa yaron ya ce ai siwak ba shi da jam'i. Saboda kar ya ce masawik, aga ya zamanto ya dangana halifa da munanan halaye. Wai koya mar wannan? Iyayensa. Magana sai ka koya masa. Yasa za ka yi mamaki, yawanci za ga an saki yara. Wannan yaron zai tafi ya je, in zai je ban ɗaki, aka cewa mu da ba ma faɗar waɗannan kalmomin da aka faɗa. Amma za ga yanzu an saki yara. Kalmar da yake amfani da ita ba ta da zan je in yi kaza, zan je in yi kaza, zan je in yi kaza. Har da iyaye da ba ambaton sunan su ake sakaya ake waye ɗin nan. Ai da dalili, tarbiyya ne ijtima'iyya. Yayin da ka san cewa wannan yaye ne, wannan yaye kaza ne, wannan baffa ne, akwai kima ta suna da take binka. Maka wani daddy ne ko kuma wani old man, ya zaka ji wani me wani daddy? Ba daɗi ma sunan. Amma ka ji suna wanda zai zamanto yana nuna authority, to sai ga cewa yara sun bi, zai zamanto suna kan wannan tsarin. Wannan tarbiyya ijtima'iyya ne. Sannan zaka koya wa yaro tarbiyya idariya. Tarbiyya idariya na gudanarwa. Na gudanarwa. Tun daga gida an san waye zai yi kaza, wace ce za ta yi kaza, waye zai yi kaza, waye zai ɗebe kaza. In an tashi an san cewa yau wane ne da kaza bai ɗauka ba. Amma mu yanzu mu muke tsinci, mu muke ɗebe wa yaranmu abinci bayan sun ci abinci. Ko ba haka ba ne? Saboda 'yan makaranta ne, ai jami'a take, ai kar a haɗa su. Mu muke musu wanke-wanke. Mu muke tsara musu kaya, sun fita sun daga-daga da kayan sun fita makaranta, mu zo mu ji shishirye ɗakin, wai uwa tana ganin ita wai ta yi abin kirki, ko uba ya ɗauko 'yar aiki tana yi mara. Ya cuci wannan yaron. Shi yasa aka ce yanzu muna haifar yara ne mu'aqin. Mu'aqin shine wanda ya zamanto wanda yake da tasgaro a rayuwarsa. Guragu ne, ba su da hannaye, saboda ba su iya yin komai ba da kansu. Saboda haka tarbiyya idariya ɗaya ne daga cikin abubuwa wato daga cikin tanmiyatul maharat, sai kuma tarmiyar ilmiya, tanmiyatul maharat, tanmiyar ilmiya na ilimi ne zaka koya masa. Yanzu bari in baku misali. Iyayenmu Allah ya ji kansu, wanda suka zamanto su riga mu gidan, sai Allah ya ji kansu da rahama, wanda suke raye Allah subhanahu wataala ya sa cika da imani. Za ga cewa har tatsuniya da ake samu yi, kun san amfanin sa? Storytelling. Wallahi yara da yawa yanzu in ka zo a jami'a kace tashi kai bayanin kanka, ba zai iya ba. Saboda ka koya mar yanda ake ba da labari ba. Amma da a koya mar ko tatsuniya ko wani labari ko wata waƙa ko waye, da yadda tatsuniya har da waƙoƙin ma ya karya waƙar ya waye, idan ka tashi zai ba da labari, zai iya yin magana. Amma yanzu a jami'a gashi nan dakta ne a jami'a, ka tashi ka ce yi bayanin kanka, wallahi ka ce wallahi ai wallahi, sai ga mutum yana ta shafe shafe, wallahi wallahi, bai iya bayani ba, balle rubuta maka. Saboda tarbiyya ce aqliya, dole sai ka koya mar, wanda ɓangare ne na ilimi. Ka koya mar yanda zai magana, ka koya mar yanda zai, ka koya mar yanda. Shi yasa har yanzu a Turai za ga cewa da waɗanda suke Larabawa waɗannan abubuwan ba zo ba. Abu na huɗu zan tafi a guje shine fahimu qawaidul alaqat. Dukkan alaƙa da take tsakanin mutane akwai ƙa'idojinta. Bari in ba da misali. Idan ya zamanto a gidanka kai magidanci ne, ka kai ne da faɗa ko kai ne zaka faɗa abu shine ƙarshe. Sai zamanto kai a kamfaninku kai ne ƙarshen masinja, kaga nan ba ka ce kai zaka faɗa abin da zaka faɗa a gida ba. Shi yasa ake cewa kowa yana da arraqmul ijtima'i, wato dukkan mu inda za mu yi yawo muna da namba, da namba muke yawo. Yanzu misali a gidanka kai namba 1 ne, amma an ka tafi wajen aikin ku ba kila kai namba 10 ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Shugaban ma'aikatarka idan ya taso daga ma'aikatarka ya zo gidanka, in ya zo ya ce zai zama lamba 1 a gidanka, wannan shi ma ya san ya tafka kuskure. Idan na zo masallaci ana Malam Nura wato ya daɗe yana koyarwa a jami'a, liman shine lamba 1, ko ba haka ba ne? Haka ba ka ce za ka karɓi wannan lamba ɗayan ba. To gaba ɗaya wannan lambobin muka rasa, shi yasa a titi muke zagi junanmu. Ni za a yi wa kaza yanzu kamar ni ka, to kai waye a nan? Ya nambar ka take a nan wajen? Ka tambayi nambar ka, ya nambar ka take? Mutum ka zo za a yi registration ko a wata ma'aikata ko waye, an zo an rubuta an ce da Allah ya suna, me za ka tambaya sunana? Baka ma san sunana ba, ba san ka ba, ba wani abu ba ne, ba wani abu ba ne, ba lambar ka a cikin wannan. Yan sai ka zo tukuna an yi bayanin ka sannan za a san lambar ka. Idan ka san wannan sai ya zamanto ka huta. Ko a cikin matayenka idan ya zamanto kana da mataya, kowace tana da lambar ta. Akwai wadda take da lambar Nana Aisha a cikin matansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Nana Sauda bata san lambar ta ba, ta ɗauka nan ta ce ta ba Nana Aisha. Inda ta ce ita ma dole sai lambar ta daidai da lambar Nana Aisha, ya za yi? Tambaye ku nake, ya za yi? Sai ta hakura da zaman gida. To lamba wannan shine ka fahimtar da yaro wannan uba ne, wannan wanka ne. Yanzu mun ruguza, muna kallo tarbiyyar da aka yi daɗin, mun ruguza tarbiyyar wa. Kuma na yi kuskure a gyara mu. Yanzu ba babba a gida. Iyaye in suka mutu za ga cewa da yaro wanda bai kai shekara 30 ba shi zai zamanto zai ba da umarni ce yi kar a yi, babu. Yanzu da yawa ma daga cikin gidaje yaro in ya zo neman aure ka je ka tambaya waye mafaɗinsa sai ka rasa. Saboda ko uban zai ce wallahi daɗi ba ko baba ko wani abin nan, wallahi ni gaskiya ba zan karɓi wannan abu ba, wallahi sai dai ai haƙuri daɗi. Ai a gida a gaban babanka biyu a tara da biyu ba huɗu ba ne, biyu a tara da biyu abin da baba ya faɗa ne. Haka mun ka taso ne. In baba ya ce shida ne, sai ya ce shida ne. Saboda wannan shine zai zaunar da gidan lafiya. Kamar kai ne komanda ka tafi wajen yaƙi sai ka ce a rubuta, sai wani ya ce kai kaza, sai aka gudu. Dole ne ai kaga an samu matsala a wajen yaƙi. Shi yasa gidajen suke ta rugujewa, suke ta rugujewa, babu tarbiyya ciki. To wannan dole sai ka koya yaro alaƙat. Wannan abokin babanka ne, daidai yake da babanka. Yau in ya kwanta ya mutu zai iya zuwa wajensa yi mar mu'amala irin mu'amalar babansa. Alaƙat kenan. Wannan ƴar uwar mahaifiyarka ce, kamar mahaifiyarka take, gashi gashi gashi. Wanda mun san waɗannan hukukin a musulunci amma mun ruguza su.
To wannan dole ne ka koya wa yaro ka'idar alaƙat. A cikin wannan ne za ka koya mar da wa za ka yi abokantaka, waye ba za ka yi abokantaka da shi ba, idan abokantaka ta samu tangarɗa ya ake gyara ta, yayin da abokantaka ta zamanto ba ta da amfani akwai cutarwa ya za ka yanke ta, ka ji cewa ko baka ji komai ba a cikin rayuwarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo gidan ɗansa, ɗansa yana da aure, ko sai zai tambayi matar, bai tada ɗan ba, sai tambayi matar, ya gidanku, ya gidanku? Ta ce wallahi kai ai mun shiga uku, ai gidan nan kaza, ai gidan nan kaza, ai gidan nan kaza. Sai ce to ki gaishe shi in ya dawo, ki ce ya canza wato ƙofar gidansa. Da ya zo ya tambaya, bako ya zo, wani bako ya zo, wani dattijo kaza ya ce kaza, me ya ce da ke kaza? Ya ce in canza abin nan ɗin gidana, ya ce in sake ki, saboda haka tawakkali ala Allah, dogara da Allah, na sake ki. Saboda ya san lokacin da za a yanke, kuma lokaci manya ne suka san cewa ya kama lokaci yayi da za a yanke, lokaci da ya kama. Wannan tarbiyya ce. Da kuma ya zauna da ita a haka, sai bayan shekara 30 ya zamanto yana da na sanin cewa me yasa ya ci gaba da zama. Ina faɗa a cikin wani taro da muka yi a cikin masallaci na, ina faɗar wata da take gaya mu bayan shekara 40, 40, ba wai kwana 40 ba, wata 40, shekara 40 da aurenta, take cewa yanzu ta fahimci cewa dalilin da ya sa cewa babanta ya ce da baya so, ina ma ta yi mar biyayya a cikin wannan abu. Kuma ba taɓa samun rigima ba ko rabuwar aure ko ai har yanzu suna ta. Ma ta fahimci yanzu ta fahimci wannan abu. A lokaci sai ka koya yaro cewa zai iya barin abu, cewa eh ya bari kan waɗannan abubuwan. Abu na biyar wanda shi ne na ƙarshe da zan faɗa shine ikhtiyarul qudwat. Waye abun koyinka? Waye abun koyinka? Wa ka koya yaron ka ya zama? To kun ga na ba da labarin wannan mahaifiyar da ta tarbiyyantar da ɗanta cewa sahabbai shine abun koyin. To kai yanzu ɗanka ka zo ka tambaye shi waye abun koyin sa tsakani da Allah, wa zai ce maka? Ka zo ka sa marfin, ya zo ya kalli labari, ya kalli labari har ya kwana watakila 90 kowa yana kallon wannan labarin. Kwakwalwarsa ta juye, waye abun koyin sa wancan? Kuma zo ka ce ya rabu da shi. Baka da wannan dama. Ko kuma ya zauna misali yana kallon waɗansu ‘yan bal ko waɗansu abubuwan, su ne abun koyinsa. Sannan ka zo ka ce wallahi na kai shi islamiyya, na tarbiyyantar da shi, amma yaron nan yanzu ya bi mu wannan hanyar. A baka koya mar ba. Kuduwa kamar yadda kake koya mar sallah, to kuduwa har ya bar gabanka, kai ta nuna mar kenan a hankali a hankali, wanda shine abin da Malam Nura zai zo. Waɗannan abubuwan guda biyar shine bina'ul qana'at, sai ka gina abin da ba za a sauka daga kai ba. Tawjihul ihtimamat, sai ka san cewa ina zai fuskantar da abin da yake muhimmi a rayuwarsa. Abu na huɗu, wanda abu na uku shine tanmiyatul mahara, sai ka koya mar skills wanda zai zamanto yayi. Abu na huɗu shine sai ka tarbiyantar da shi akan fahimu qawaidul alaqat, ne ka'idar alaka da mutane. Abu na biyar wanda shine sai ka fahimtar da shi cewa yaya zai zaɓi wani abin koyinsa. Idan kai waɗannan guda biyar kai wa yaro, shine ka tarbiyantar da shi. Ba za ka iya gaba ɗaya ba, kana buƙatar taimakon waɗansu a cikin waɗannan abubuwan, amma dai in ba guda biyar ɗin nan kai ba, sunan abin da kake galiban shine reno ba tarbiyya ba. Kuma reno wani zai iya maka, shi yasa ake kirawo nani ma ta zo ta yi reno a gida, amma ba za ta iya tarbiyya ba. Zan dakata a nan, duba da cewa malamai suna nan da yawa, kuma Allah subhanahu wataala ya gane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za ka ruwan za ka ya zo za ka bashi bashi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه وسن بسنته إلى يوم الدين. Baya ka dukkanin godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, Jami'ur Rahma, a wannan sa'a mai albarka, domin mu tattauna akan wani ɓangare daga cikin ɓangarorin da suke ginshiƙai a rayuwarmu ta duniya da kuma tsiranmu ranar gobe ƙiyama. Muna godiya ga Allah kuma muna godiya ga jagororin wannan masallaci bisa tsara irin wannan zama da dama can masallaci a cikinsa ne ake samar da zubin rayuwa bayan tsarin ibada da bautar Allah. A malaminmu Dr. Abubakar Ismail ya yi bayanai masu matuƙar muhimmanci wanda duk wanda ya tsaya ya kula ya fahimce su da kyau, to ya ba shi abin da zai wuƙar gindi wajen ainihin fahimtar me ake so ko kuma me ake nufi idan aka ce a yi tarbiyya. Domin a da yawa mutane in ka tambaye su mece ce tarbiyya ba su sani ba, to abin da baka sani ba ko ba za ka iya yin sa ba. Don haka zan ɗan yi taliki ko dajiya akan abin da ya ambata a ta wata mahanga daban da insha Allah ta'ala idan aka haɗa abubuwan guda biyu zai zamana mun samu cikakken abin da muke buƙata. Idan dai an kula da unwani na bayanin da aka ce za a yi, an kira shi da tarbiyya aikin gayya. Tarbiyya aikin gayya, kowa ya san yadda ake aikin gayya, ma'ana aiki ne da mutane da dama za su taru su yi shi. An kira tarbiyya aikin gayya domin duk da cewa ginshiƙin mai yinta mutum ɗaya ne ko kuma rukuni ɗaya ne, su ne mahaifa, amma kuma duk wanda ya yaƙi sarki ya taya, zai zamana bayan asalin masu aikin, to sannan kuma akwai matallafa. Matallafan nan guda huɗu ne: akwai masallaci, akwai makaranta, akwai al'umma, mutanen unguwa, mutanen gari, sannan kuma akwai gwamnati. A baya-bayan nan kuma an ƙara na biyar, shine kafafen sadarwa. Idan waɗannan ɓangarorin guda biyar ba su yi aikin gayya wajen cimma manufar da ake buƙata ba, to haƙiƙa ba giɓi kawai za a samu wajen ginin ɗan adam a rayuwar yanzu ba, sai abin ya kai da za a iya ce masa ma wawulo. Amma kowa ya sani cewa matakin farko, mai aikin farko shine ainihin mahaifa. Shine su ne mahaifa. Ina mamaki, ina kuma ta'ajibi da yawa daga cikin mutane, musamman masu iyali. Masu iyali suna da mata, suna da 'ya'ya, sun gamsu da cewa a yanzu dai babu wata matsala da take shan kan magidanta irin matsalar gidajensu ta ɓangaren tarbiyyar 'ya'yansu. Da wahala ka rasa gidan da babu matsalar tarbiyya, sai dai wata tafi wata. Amma kuma abun mamaki shine matakan da ake ɗauka wajen fuskantar wannan ƙalubalen za su nuna maka cewa da yawa mutane ba da gaske suke ba. Ba da gaske suke ba. Idan kana so ka san wannan cikin sauƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wato misali ya bayar mai banƙaye wanda ya san me yake idan yayi nazarin wannan misalin, to daga yanzun nan zai tashi tsaye, ba zai riƙa yin sakacin da ya a baya ba. Dan Allah, akwai mai kiwon kaji a nan? Akwai mai kiwon kaji a nan wanda yake kiwon kaji ko wanda yake san wanda yake kiwon kaji? Akwai? Ah, masha Allah. Kurkusa ma kenan. To dan girman Allah, inda a ce akwai isasshen lokaci da mai kiwon kaji ya zo ya gaya mana yadda ake tarbiyyar kaji. To haka fa ake so kai wa ɗanka sama da haka ma.
Za a ga idan mutum yana kiwon kaji, yana tattalin su, yana kaffa kaffa da su, a kunna musu fitila, a sa musu ruwa, a yi musu shara, a yi musu, a zuba musu, har wannan irin woma ɗin ake sa musu, a haɗa abincin kaji. Kullum cikin magana kaji, ba zai yi 24 hours bai je gurin kajinsa ba, sai idan yana da wakilai amintattu da ya tabbatar za su yi masa duk aikin da yake buƙata. Akar makallah. Eh, to kun ji malam. Shi da kansa yake cewa yana kiwon kaji da akwai lokacin da damuna ta sauka ta farko bai yi bacci ba saboda tunanin kajin nan. To don girman Allah, ya za a ce yau mun fi damuwa da kajinmu, mun fi muhimmanta kajinmu akan ‘ya'yanmu? Mutane nawa ne suke ba wa ‘ya'yansu rabin kulawar da mai kaji yake ba wa kajinsa? Kuma ka ce matsala ba za ta faru ba? Awakinka sun fi ‘ya'yanka muhimmanci, za ka kula da cinsu da shansu da lafiyarsu, har wadda take ba ta da lafiya ana ta kaiwa da komowa, aka ga dai ba za ta kasa sai a yanka ta. Haka fa yake. Haka nan masu shanu, haka nan ragowar nau'uka na kiwo. To haka ya kamata a ce iyaye suna yi game da ‘ya'yansu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dan haka ne ya kamata mutane su gane wannan bayanai da muke yi ba wai wa'azi kawai muke yi dan ka ji a jikinka cewa akwai matsala ba, ba wanda yake buƙatar a gaya masa cewa akwai matsalan. Mun zo ne mu faɗi cewa ga mafita daga matsalan, kuma kowa ya ƙoƙari ya yi aiki domin ya fita. Idan baka yi aiki yadda ya kamata ba, da lokaci sai in maimaita muku wata lacca da na taɓa yi a mai taken gurguwar shawara. Yadda na ba wa masu sauraro gurguwar shawara wajen guda 20 zuwa 30. In kana so ka samu matsala, ka samu tashin hankali, wasu daga cikin 'ya'yanka su haukace, wasu zama 'yan shaye-shaye, wasu iskanci, su ƙi karatu, su ƙi neman kuɗi, su ƙi yin abu muhimmi, ka rinƙa fama ciki, ka rinƙa kwanciya cikin firgici, cikin tashin hankali. Kana gidanka amma baka cikin kwanciyar hankali, baka cikin aminci. Sannan kuma kana jira ka mutu a zo a yi bala'i a gidanka tsakanin 'ya'yanka. To ka gani, in baka saurari wannan bayanin da muke maka na cewa ka kula da wannan wajibin da yake kanka ba, to sai a baka wannan gurguwar shawarar cewa to ka shirya wannan ƙalubalen. Baka buƙatar bayani mai yawa na cewa ka ji tsoron Allah akan wannan, domin in ma baka ji tsoron Allah ka yi aikinka ba, za ka ɗanɗana kuɗarka a nan gaba. Su ‘ya'ya ginshiƙin amfaninsu uku ne, suna ƙanana su ɗebe maka kewa, suka girma su ɗauke maka nauyi, ka mutu su yi maka addu'a. To yanzu da yawa daga cikin iyaye ba ɗebe kewar, ba ɗauke nauyin, ballantana addu'a, don ba ma sa ganin ka a lokacin, ba ka gani irinsu. Don haka nan gaskiyar lamari ‘yan uwana, ita maganan nan da aka ce tarbiyya aiki ce ta gayya kuma a ga ginshiƙi mai aikin nan, to dole mu ɗauke ta da wannan muhimmanci. Ba yadda za a yi ka je kasuwa kai awa 8, ‘ya'yanka ba za ka iya ba su minti 28 ba. Ka je gidan kajinka hakka kusa kwana a ciki, ‘ya'yanka ka kwana baka san inda suka kwana ba. Ba zai yiwu a ce za ka je aikin gwamnati kullum ka je ka zauna awa 8 ko sama da haka, amma ‘ya'yanka ba ka da ƙwaƙƙwarar minti 30 da za ka zauna da su a cikin wannan yanayi da mafarauta ‘ya'yan sun yawa ta kowace fuska, musamman wannan algungumar waya. Don haka nan, kai me kake tsarawa kanka ne takamaimai? Me tsarin ka? Malam ya gaya mana abubuwa muhimmai da idan ka gina ɗanka a kai shine za a ce ka gina tarbiyyarsa. To ka duba kai kanka ka gani, hakan kake kana da wayannan abubuwan? Aka gina rayuwarka? Akwai wani lokaci da Muka taɓa yin wata kwasheniya cewa minti nawa kake zama da 'ya'yanka a rana, za ka sha mamaki. Mafiya yawancin iyayen da suka amsa tambayar ba su da minti 30 ta zama da 'ya'yansa a sati guda, wallahi. Ba kuma matafiya ba ne, amma yana da lokacin lissafin kuɗinsa awa 2, awa 3, awa 4, yana da lokacin hira ma da maganar siyasa da fashin baƙi. Sai wani sai ya cike fom, sai ya rubuta a fusace, ya ce ni ba ni da lokacinsu, lokacin nemo musu da abinci nake da shi, lokacin abincinsu nake da shi ba lokacinsu. Kaga a fusace yake ko? Aka tambaye shi muka ce malam ya zaka ce haka? Sai ya ce to wannan irin algungumar ƙasa, irin abin da malam yake faɗa, wannan irin algungumar ƙasa da albashinka ba zai ishe ka ba, sai ka haɗa da ka buga nan, ka buga nan, digirinsa biyu mai ilimi ne. Bai da, saboda yana cikin algungumar ƙasa, bai da lokacin ‘ya'yansa, lokacin abincinsu yake da shi. Kun san wani abu? A gurin da ya cika kushanniyan nan, a wata makaranta ce da yake zuwa fi sabilillah yake karantarwa duk sati sau biyu, Asabar da Lahadi, daga 9 zuwa 12, kaga awa 6 kenan ko? Fi sabilillah. Amma bai da minti 6 na ‘ya'yansa, amma yana da awa 6 ta ‘ya'yan wasu. Ka duba har gitsewar lissafi, kamar yadda mallam yake gama tartibul aulawiyat ɗin nan. To dan haka nan na yi wannan shimfiɗan ne don kowa ya gane cewa wannan bayanin muhimmi ne, kuma ana buƙatar daga yau ka fara aiwatarwa. Ba zan muku abin da ne wasu mata kwanaki ba, na rantsar da su, na ce kowa ya ɗaga hannu ya rantse cewa daga yanzu nan an tashi aƙalla zai ɗau abu ɗaya zuwa uku da zai fara amfani da su a daren nan. Wa'illa ƙalubalen da yake fuskanta al'ummar nan tamu wallahi yawan sa yayi yawa. Ba zai yiwu makoma al'umma ta koma hannun mashiririta da ƴan ƙwaya ba. Ka duba yadda ka ga samarin yadda suke. Kuma aikin waye? Aikin iyaye ne. Ka duba ka ga kayi aikinka tsakani da Allah, matsayinka na uba, mahaifi ko mahaifiya, wani aiki kake yi a cikin aikin da malam ya faɗa guda biyar ɗin nan? Yawanci masu ƙoƙari su ne masu kula da ci da sha, sai kuma suna kula da karatu. To amma ita tarbiyya a musulunci gini ne na ɗan adam na gaba ɗaya. Shi yasa idan kai naka sai kuma ya aikin gayya a taimaka maka a taya ka. Aikin gayya ta ɓangaren abin da za a yi, da za a gina, da kuma aikin gayya ta ɓangaren bawa abin da aka gina kariya. Za ka gina ‘ya'yanka akan wata turba ingantacciya, amma sai an yi aikin gayya wajen an bawa yaron kariya. Malami ya yi, maƙoci ya yi, limami ya yi, abokan arziki sun yi, kowa ya yi ƙoƙari, sai ka ga an gudu tare an tsira, an gudu tare an tsira tare. Amma in ba haka ba, to matsala tana nan da yawa da gasken gaske. Saboda lokaci kuma wataƙila ɗan ba da ɗan damammaki na tambayoyi, akwai wani ginshiƙin abu shine kamar yadda na faɗa, maganar ana cikin matsala wannan ba buƙatar a yi ta, ba wanda bai san yana cikin matsala ba. Wataƙila ya fi ka sani ma tun da shi yana ji a jikinsa. Irin wannan sakacin da wannan abubuwan da suke faruwa kowa ya sani. Yanzu mecece mafita na yadda waɗannan 'yan aikin gayyar kowanne wani aiki zai yi don ya zama na an samu abin da ya kamata? Kuma a gane shi wannan aikin ba fa zaɓi ba ne, domin mun riga mun sani cewa a ƙa'ida ta usul fiqh cewa duk abin da aka ce in ba kai ba za ka iya shiga wuta, ko in kai za ka shiga aljanna, to wannan yana nufin wajibi ne. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man istar'ahu Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu huwa ghashun li ra'iyati lam yajid ra'ihatal janna. Wanda da Allah ya bashi wato amana da kula da kiwo na abin kula, ‘ya'ya ko talakawa, ya mutu yana mai cin amanar Abin da aka bashi kiwo ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Kenan magana ce ta wajibi. Iyaye nawa ne yau suke cin amanar ƴaƴansu? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra, da salin alin. Wannan yaron da ya haukace ko iskance ya zama yana firgita kowa, wanda zai saci waya, wanda zai yi ta'addanci, wanda zai kisa, wanda zai lalata, ya fyaɗe, duk abin da zai yi. Haka haka haife shi. A yanki fa yake, a hannunka kai da mahaifiyarsa. Ai kai ya kamata ka tambayi kanka ya aka yi haka ta kasance. Kafin ka ce zamani, kafin ka ce abokai, kafin ka ce wane, kafin ka ce wane da wane. Don haka nan wannan aikin ba zaɓi ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, za a tambaye ka. Ai ka san ko malamin firamare dai yayi maka karatu ya zo ya ce kuma zai maka jarraba. Ka san jarraba wannan da gaske za a sa mata hannu kuma wasu za su ci wasu za su faɗi. To ya za ka zaci cewa Allah zai maka jarrabawa kuma kawai saboda wasa, kawai saboda a ɓata lokaci? To dan Allah yanzu kai wa kanka jarrabawa, gidanka, matarka da 'ya'yanka, kai wa kanka jarraba ka ga maki nawa za ka ba kanka. To amma dai baka makara ba, dan baka mutu ba, wanda ya mutu shi ya makara. Amma yanzu tunda ragowar numfashinka, to kana da damar da zaka ɗau mataki daga yau domin ka fara gyara. Ni a ganina hanya mafi sauƙi ta gyaran nan hanya biyu ce. Idan kai aikinka ta wannan hanya biyun, to kuma duk wanda zai taya ka, to sai ya zama na tayawar tasa ta yi amfani, an samu abin da ake buƙata. Amma idan ka ƙi kai aikinka, ina ruwan wani da kai? Ni wallahi a tsari na, duk wanda bai damu da kansa ba, ba ruwana da shi. Kun muhtamman ta kun muhimman. Ka damu da kanka sai a damu da kai. Amma idan baka damu da kanka ba, to sai a fara damuwa da wanda suka damu da kansu. In lokaci ya rara sai a zo a fahimtar da kai da zaka damu da kanka. In ba haka ba ka ji can ka ƙarata. Duniya makaranta ce. Bari ma da ubanta, ba zan ce ɗaya kalma ba, amma da ubanta. Eh, wannan magana ce mai faɗi. In dai ka san muhimmancin kanka, ka damu da kanka, ka san maslahar kanka, ka san me yasa kake rayuwa, ka san akan me kake tafiya, to sai a taimaka maka ka cimma manufarka. Amma idan baka san me kake muhimmancin kanka ba, babu zancen ai magana ka. To ga abu na farko, saboda faɗin al'amuran nan da yawansu, kana buƙatar ka samu abun koyi kai tsaye, kawai ka riƙa yin abin da yake yi a wannan yanayin na tarbiyya ta yanzu. Suwaye suka samu nasara? To kawai ka ga yadda suka samu nasara sai ka yi irin yadda suka yi. Kana ma iya tambayar su, sawa'un masu rai ne ka tambaye su ko kuma sun mutu ka karanta tarihin yadda suka yi. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, idan za ka yi sallah da azumi da rago abubuwa na addini, ina kake dubawa? Alƙur'ani kake dubawa da sunnar ma'aiki. To masdaruka fi tarbiya masdaruka fi aslid. Idan za ka yi tarbiyyar 'ya'yanka, to ina za ka je ka samu? Inda kake samo bayanin addininka, sallah da azuminka, ƙur'ani da sunna suke baka, to nan za ka je ka samu. Sannan kuma qudwatuka fi tarbiya qudwatuka fi aslid din. Da wa kake koyi da addininka, sallarka da azuminka? Kana koyi da annabawa da magabata na ƙwarai, to wannan ma kawai sai ka kalli hoton rayuwarsu sai ka ɗabba. Ka huta. Ni a ganina wannan na taƙaita muku bayani mai tsawo, idan za a yi bayani za a faɗaɗa. Amma dai bari a rufe da wannan. Ai so 17 muke karanta Fatiha ko a kullum a sallar farilla, wanda sallar nafila da rawatib da shauransu. To kullum a cikin sallar farillan nan a karatun Fatiha zaka ce ihdinas siratal mustaqim, ya Ubangiji ka shirye mu hanya madaidaiciya. To hanyar suwa? Wace hanya ce hanya madaidaiciya? Sai aka ce siratal ladina an'amta alaihim, hanya wa'anda kai wa ni'ima. Kullun ta Allah, in dai za ka yi sallah sai ka yi ko ka ji an karanta a sallah, in dai ba sirriya ba ce, kuma ko sirriya ce dai ka san yayi. To ka taɓa tambaya Yau wai su wane ne kullum su 17 sai ka roƙi Allah ya shirye ka hanyarsu. Hanyarsu a addininsu, hanyarsu a rayuwarsu da zubin al'amuransu. Kaga ya kamata ka sani, domin wayannan su ne wato ababen koyin cikin sauƙi da za ka yi koyi. An riga an game maka komai, kawai sai ka ɗauka ka koya. To Allah subhanahu wataala ya ce wa man yuti'i Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ka ji rukunin mutane huɗu wanda in kana so ka fita daga cikin wannan cikumurɗar ta rayuwar nan, kawai ka duba ka ga salansu da hanyarsu wajen yadda suka gina tarbiyyar ‘ya'yansu, annabawa, shahidai, siddiƙai da managarta. Kuma wannan shi yasa zaka ga mu a musulunci akwai bayan hadisai, da hadisin da kaji an yi magana tsakanin annabi da yara ko sahabbai da yara, da kuma littafan tarihi irin su Siyar A'lamin Nubala da yawa daga cikin littattafan da ake kawo tarihin mutanen da kowane ɗaya tangan da dubu ne, sai ka duba in kaga tarihinsa ko ka ji tarihin sai ka ji an ce babansa, babarsa, makarantarsu, malaminsu, kaza da kaza, sai ka ɗauka sai ka aiwatar da abu irin wannan. Sannan kuma sai tuntuɓar masana. Yanzu duk wanda ya yi rayu da jahilci shi ya so. Kana da masana malamai da ƙwararru, in dai kana da matsala da wuri ka binciki masana su baka shawara me za ka yi. Kuma shawara a nan ma kyauta fa ake ba da ita, wasu ƙasashen shawara kuɗi ake biya mai tarin yawa. Amma wai ba za ka zo neman shawara ba sai lokacin da abu ya jagwale. Wani asibiti a garin ana cewa an kai mutane, amma an kai su ne su mutu. Saboda me? Saboda sai da aka wato an riga an gama jagwalgwala mutum a wani gurin ko an gama sakaci sai a kai can ba abin da za su iya yi. Wata mata ta taɓa zuwa ta tambaye ni, ta ce wai ɗanta ya je wata jami'a ya dawo, da ya dawo da ya kalle ta sai da gabanta yanke ya faɗi. Ya tara suma idan sai wani iri, yaron fa bai fa 20 ba. Na ce to me ya faru, me kike zato? Ta ce ni ina zargin yaron nan shaye-shaye yake. Ta shaye-shaye? Ta ce eh. Na ce ina ya koyi shaye-shaye? Ce a makarantar da yake yi, makarantar da ya fara zuwa, tana tare da ƴarta, yar wancan yaron, ta ba shi kamar shekara 4 ko 5. Sai ta ce umma kika ce yana shaye-shaye a makaranta? Ai wane ya fi shekara 5 yana shaye-shaye. Ta ce shekara 5 wallahi a gabana aka wannan sa. Ta ce eh, kuma a gidanki. Ta ce mata kuma a gidanki. Ta ce a ina? Ta ce a ɗakin nan na guri kaza, kuma ba ma shi kaɗai yake ba, shi da abokansa ne. Ya ce mama kin san baki da lokaci, kin san ke ma'aikaciyar banki ce, aka ta ce mata. Ta kin san baki da lokaci. Bin takaici. Sai na ji an cire uban gaba ɗaya daga lissafi, na ɗauka ma maraya ne yaron. Na ce to wannan yaron maraya ne? Sai aka ce a'a. Ta ce ai uban ma shine ginshiƙin matsala, ba sai an shiga wannan bayanin ba, amma da ubansa. To irin waɗannan abubuwan ba mu zauna don mu takaici ko mu ƙorafi ba. Ka ɗau mataki daga yau, kuma musamman iyaye maza. Na ga yawanci mahalarta majalisin nan maza ne, wallahi yawanci maza su ne sos matsalolin nan da suke faruwa. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Maza sun saki rayuwa a hannun mata. Ka san kuma yadda mata suke. Ba kowa ne yake da shirin ya tsaya bibi gidansa ya san ma mai gidan yake gudanuwa ba. Mun fi gane harkokin kasuwancinmu da kwangilanmu da harkokin kajinmu da awakinmu da an fara gyanan gona yanzu, duk lissafinmu kenan. Wai wa kake nemo wa kuɗin ne? Wa kake nemo wa kuɗin? Ka gani? Wa kake nemo wa kuɗin? Baya ga cewa wannan mas'uliya ce ta wajibi da take kanka da zaka zauna ka yi ta, ka binkita, ka ga yadda ake yin ta. Ka yi sakandare, ka yi jami'a, watakila ka yi gaba da jami'a saboda ka samu certificate, ka yi aiki, kana karatun jara don ka samu kare over, ga kada kare over a rayuwarka suna ta bin ka skill over za ka mutu da shi. Kuma gashi za a tambaye ka a matsayin amana, kuma a ce baka shirya ka ba sauke wannan amana yadda ya kamata ba.
Don haka nan ina jan hankalin 'yan uwa baki ɗaya cewa wannan abun abu ne na wajibi, kuma abu ne wanda yake ana koya sa iya. Kada ka yi da ka, ka tambayi masana kuma ka bi waɗannan shawarwari da aka ambata. Tunda kiwon kaji da kake yi da kiwon awakai da noma duk ba da ka kake yi ba. Yau girki ma ɗan wake idan mace za ta yi sai ta koyi yadda ake saka ɗan wake, sai ta koyi yadda ake yin fate-fate. Mai gyaran keke sai ya koyi yadda ake gyaran keke. Amma sai mutum ya tara 'ya'ya 4, 5, 6, 10, ka rasa shi da shafi 5 a gidansa, da shi ne madogararsa da zai iya ganin me ya kamata ya yi wajen tarbiyyar 'ya'yansa. Dama kuma mutane da yawa hankalinsu bai kai cewa ginshiƙin littafin tarbiyya da yake hannunka shine Alƙur'ani ba. Wani lokacin da ya tambayi mata sun kai 500 cewa kaga idan kana da mata 500 a guri, kana da aƙalla 'ya'ya wajen 2,500 zuwa 3,000, duk matan aure ne. Cewa yanzu ku a nan ko a makarantar Islamiyya a wata jiha, yanzu wane littafi ne kuke amfani da shi wajen tarbiyyar 'ya'yanku? Wallahi al'azim mace uku ce ta yi magana out of wajen 500. Ɗaya ta ce wani littafi Tarbiyatul Islam, Tarbiyatul fil Islam, yanzu littafin ne Tarbiyatul Aulad fil Islam. Ɗaya kuma ta manta mai littafin ta ce. Ɗaya kuma wani littafi ne na Hausa take da shi, ta manta sunan littafin, ta manta mai shi. Ɗaya kuma ta ce akwai wani ƙasar guda biyu na wani malami ya yi mata amfani ba ɗan ƙarami ba. Wallahi nake gaya muku. Sai tambaye su nace ba wanda take da wani littafi? Ta ce babu. Nace to akwai mai Ƙur'ani a cikin ku? Kowace kuma sai ta ɗaga hannu. Ka gani kamar suna cewa Ƙur'ani ba littafin tarbiyya ba. Inda haka ne da ba su ɗaga hannu tun farko ba. To haka fa ake. Kafin ka samu makarantar Islamiyya ta mata a garin nan da ake koyar da tarbiyyar 'ya'ya a matsayin darasi ba a matsayin lacca ba, madda a matsayin madda sau 2 a sati ko sau 3 a sati, sai ka tona inda akwai. Ni na bincika ban samu ba. Sannan kafin ka samu majalisai na masallaci da ake koya wa mutane irin wannan, shi ma sai ka tona. Gashi kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi, cewa akai ilmul hal shine ilimin da yake wajibi. Me ilmul hal? Ilimin da ya zama wajibi a kanka. Bayan abubuwan da suke ginshiƙai na tauhidi da na ibadu, to mai ƴaƴa akwai hukunce-hukunce, mai aure, mai kowane abu da kake yi, to akwai hukunce-hukunce na shari'a da ya kamata ka sani. Ya za ka rinƙa yin abu haka da ka, tsakani da Allah, yadda rayuwar nan take. A ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza mata ibn adama inqata amalu illa min thalath. Daga ƙarshe ya ce sadaqatun jariya aw ilmun yuntafa'u bihi aw waladun salihun yad'u lahu. To kenan shi ɗanka wani ɓangare ne na aikinka. Ina fata an gane wannan. Ɗanka wani kamar izu 10 da zaka karanta na Ƙur'ani ba aikinka ba ne? To ɗanka ma in ka haife shi, shi ma aikinka ne. Duk ladansa naka ne. Kuma rayuwarsa extension ce ta rayuwarka. Shi yasa kaga ai ce idza mata ibn adama in qata amaluhu, sai ya ce awwaladun salihun yad'u lahu, kenan ɗanka aikinka ne. Idan ka shekara 80, ɗanka ya shekara 70, kamar ka yi shekara 150 ne. Laifi ne, wala taziru wazratun wizra ukhra. Na haka wannan yana da muhimmanci ka tashi ka sauke nauyinka, kai aikinka, ba cewa kai dan ka yi aikinka sai ka sami yadda kake so ba, amma ka yi aikinka. Ka yi aikinka tukuna, sai Allah ya ƙarasa maka sauran. Magana akan tarbiyya da masu taimako da masu gudunmawa da 'yan aikin gayyar tarbiyya, magana ce mai faɗi mai tsawo da za a ɗau lokaci mai tsawa mai yawa ana yi. Amma ana ba da shawara wannan masallaci mai albarka suna iya fitar da wani tsari irin wannan, kuma ya zamana ba tsari na lacca ba, tsari na workshop da za a zo a zauna a turke mutane, a ba su training, su je gida su ɗabbaƙa su kawo rahoto. Ni haka nake program ɗina tarbiyya. In aka ba kawo matsala ɗaya, a kawo mata solution kamar guda 50, Sai a ce to a zaɓo waɗanda suka fi ƙwari guda 10, sai a ce to kowa ya je ya ɗabbaƙa wannan solution ɗin, rana ita yau ya kawo rahoto. Wallahi wata mata da ta ɗabbaƙa wannan, sai da mijinsa ya ɗauke su da ita da kishiyarta da 'ya'yansa ya kai su Shoprite, aka je aka daɗe ana siyayya saboda daɗin da ya ji na canjin da ya samu mai ma'ana. Amma ba ma bayani irin wannan dan a haddace ko dan a riƙe ko dan a ce an ce kaza. A'a, dan a aikata shine ake yin wa'annan bayanai. Yana da matuƙar muhimmanci. To da yake a masallaci muke kuma, ina ba da shawara masallaci, wannan masallacin da ragowar masallatai, amma tunda yanzu a masallacin nan ake, wannan masallacin ya zama wato jagora wajen samar da wani tsari na masallaci yayi aikin da ya saba yi na kula da tarbiyyar ‘ya'ya. Dama na ce masu tarbiyyar nan da iyaye da makaranta da masallaci da al'umma da gwamnati da kafafen yaɗa labarai, su shida. To da wahala ka samu masallaci yana da tsari rubutacce da ake tafiya a kansa na kula da tarbiyyar 'ya'yan unguwa. Wannan ya daga ɓangare na aikin da za a yi na gayya ɗin. Za a ga masallaci akwai kwamiti, akwai kwamitin janareta, akwai kwamitin fitilar ƙwai, akwai kwamitin kafet, kwamitin lasifika, amma ba ka da kwamitin tarbiyyar 'ya'yan unguwa. Gashi idan mutane suna sallah a masallaci duk suna da 'ya'ya, kuma kowa yana da damuwan nan. Yanzu idan aka ce ga wani kwamiti na kula da tarbiyyar 'ya'ya wanda aiki ne na masallaci, to wallahi za ka mamakin canjin da za a samu. Yanzu misali a ce wani da wasu daga cikin ayyukan masallacin nan an ba wa matasa su za su yi, kamar sa turare misali, turaren wuta a masallacin nan, ko share yana, ko gyara wani abu, a ce wannan kawai na matasa ne, a kira wasu a gaya musu, a cikin musu albarka, a ce wannan aikin ku ne. A ce masallaci yadda za a gama jarrabawa wannan kwanan nan, za a gama, an gama WAEC da NECO, an gama sakandare, ko an yi jarrabawa third term, masallaci ya tsara girmama yaran da suka yi fice a jarrabawa, a ba su certificate na ₦200 da sunan masallaci da logon masallaci, a ce an gode muku. Haka ake so 'ya'yan musulmi su zama da jajirtattu masu ƙoƙari da shauransu. Ka ƙarfafa alaƙarsu da masallaci. A'a, an tsara wani abu a masallaci na koya musu sana'a a cikin masallaci. Bayan Allah, a masallaci har wasan sallah fa an yi. Har wasan sallah an yi. Yanzu masallacin nan a ce da sallah ya tsara wa yara wasan sallah a farfajiyar masallaci, ba a je wani guri ba. Duk kayi wani abun da za ka riƙe su. Kuma na san wasu abubuwan kamar ba mu saba da su ba, ba al'adan ba ne, amma abu nawa ne baka saba da shi ba ya zama maka jiki? Ka saba da waya ne da ka san waya, yanzu kake mafarki da waya. In aka riƙe maka waya sai kamar an za a raba ka da ranka. Mu yanzu mun gane cewa kawai wanda ya gane ya zo a yi aiki da shi, wanda bai gane ba a ƙyale shi, yau da gobe ta koya masa hankali. Amma wannan matsalar ta ishe mu haka. To duk irin waɗannan abubuwan na masallaci, kamar irin kiran sallan nan, yaro ɗan shekara 12 ya yi kiran sallah ko da wasu lokuta from time to time haka, duk wannan abu ne da za ka riƙe yara a masallaci matuƙa da gasken gaske. Saboda me na faɗi wannan? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Mutum bakwai Allah ya yi alƙawarin za su kasance a inuwa al'arshi ranar da ba inuwa sai tasa. Daga cikin bakwan sai ya ce wa shabun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Matashin da zuciyarsa an kamar rataye ta a masallaci, kullum ita zuciyarsa tana masallaci. Kenan tunda aka yi masa shaidar ya rabauta ranar kiyama, to tabbas ko ya rabauta a duniya. Ya yi kyakkyawan ƙarshe kuma kyakkyawan rayuwa zai a duniya. To sai mu duba mu ga waɗanne abubuwa ne za mu iya yi ta yadda za mu rataya zukatan matasanmu da masallaci ta hanyar wasu daga cikin ayyukan nan. Ko dasta yanzu ka ba yaro ɗan hankici ka ce a goge ƙur'anan nan a kaɗe su, cikin murna da farin ciki za su zauna wallahi. Sai dan menene za mu riƙa yin baya-baya da yara da matasa? Har ya gwara yaro ya zo ya wasa a masallaci da ya je ya wasa a kango. Ya zo masallaci ya wasa sai a gyara masa. To ina fatan cewa masallaci zai ɗau matakin samar da wasu tsare-tsare da za su taimaka na matasa da yara a masallaci domin su na ɓangaren tasu gudunmawar, kuma ragowar Shawarwari insha Allah ta'ala ga Dr. Abdulkadir ga kuma Malam Sayyid, insha Allah ta'ala zan ba su, kuma ina sa ran insha Allah ta'ala su samu a duba su a ga meye zai yi a ciki da izinin Allah. Muna godiya ƙwarai bisa damar da aka ba mu wajen isar da wannan saƙonni, kuma ina ba da haƙuri idan na ɗan zafafa a wasu kalmomi, amma ana cizawa ne ana busawa wani lokacin a ta yadda maslaha za ta kama saƙo ya isa yadda ya kamata. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wataala kai irin waɗannan gwalagwalan maganganu da muka shaurara da ayoyi da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma abubuwa waɗanda hankali za su hango su. Shi Dr. Abdulkadir Ismail cikin maganganunsa na farko ya fara janyo ayata Alƙur'ani cewar ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Qu anfusakum wa ahlikum nara. La taquduha an-nas wal hijara. Alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wato dan Allah Ubangiji ya nuna maka muhimmancin abin da yake gaya maka, sai yake gaya maka narkon azabar da za a samu idan ba yi wannan aikin ba. Shine malam mai karatu yanzu shi daga Nura ke ƙara jaddadawa cewar wajibci na mai kenan na bayin tarbiyya ga uwaye zuwa ga ɗansu. Wato Allah ce ya ku wanda kuka imani, wato ku kare kanku, ku kare kanku, ku tsare kanku da ku dawa da iyalanku daga shiga wuta. Ta za ku kare kanku da iyalanku da shiga wuta? Wato hanya ta farko shine hanyar ba da tarbiyya. Kai ɗin ka samu tarbiyya a karan kanka. Idan baka zamanto mai tarbiyya ba, to ba da wani tarbiyyar a gurinka za ta yi wahala. Domin shi ɗan adam baya ba da abin da bai da shi. Za ka iya ba da abin da kake da shi ne, abin da baka da shi, ko kana so ka ba da shi ba za ka ba da shi ba. Shi saka malam ya mana maganganu, amma ita wajen tarbiyya akwai abubuwa da yawa da suke shigowa, ko da a ce rashin tarbiyyar taka ta kai, idan aka dace da waɗansu hanyoyi sai kuma naka ya samu tarbiyya ɗin. Malam ya faɗi waɗansu gurare muhimmai a cikin rayuwar ɗan adam. Wato babban gudun muhimmanci shine masallaci. Masallaci ita ce babbar makaranta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce jami'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine asibiti na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine babbar ministry ta internal and external affairs shi masallaci. Duk wata tarbiyya daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun samu ne ƙarƙashin masallaci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malam da ya fara magana cewa tarbiyya ta farko a gurin iyaye, sai ya ce tarbiyya ta biyu shine masallaci. Shi ya saka manzon Allah ce ku ƴaƴayenku zuwa masallaci tun suna nawa? Suna shekara 7. Idan ya zamanto wannan abu ya zamanto cikin zuciyarsa, ya zamanto ɗabi'arsa, in Allah ya da kafin shekara 10 nan zaka samu wannan abu ya zamanto cikin jikinsa, ba sai ka ce masa je masallaci ba, daga ya ji sallah zuwa masallaci. To idan ku za a zo masallaci, za a ga yadda ake yin sallah, za a yi karatu, za kuma a koyi karatu. Allah ne kaɗai ya san ina tarbiyyar za ta tsaya. Bayan sake faɗan wani guri mai muhimmanci shine makaranta. A nan ne muke samun kuskure mai yawan gaske. Sai ka ga ɗanka musulmi Muhammadu Abdullahi ko wane ne, ka ɗauke shi ka kai shi wata makarantar da ban san Allah ba, ban san manzon Allah ba, abin da za su koya masa shine abin da yake shine addininsu. Wallahi tallahi idan kana da makaranta kuma kai komai irin turancin da kake karantarwa da duk irin abin da idan dai ka samu wani suna abin shafi musulunci, ba zai kawo maka ɗansa ba, ko kyauta za ka ba shi. Amma kai za ka ɗauki ‘ya'yayenka amanar ka gabaki ɗaya ka kai su wannan makarantar ka je ka jibge su. Kaga ashe tun daga nan muke samun kuskure a rayuwarmu. Daga gida mun ɗauki ɗanmu, ina za mu kai shi? Mu kai shi kuna za a taimaka mana wajen tarbiyya. Wani sa sai ka ɗauke shi da kai da kanka ka je ka biya kuɗi kuma a rushe masa tarbiyya. Za ka da malam ya magana kayin makaranta, ba za a samu tarbiyya a makaranta ba sai idan ka ɗauki ɗanka Ka kai shi irin makarantar da ya kamata ce samu tarbiyya ne. Saboda haka ya kamata ce ko da waɗannan abubuwa ba don komai ba, saboda mu samu tarbiyya mai kyau da mu da ƴaƴayenmu. Idan ɗa ya zamanto na ƙwarai, ya zamanto na kowa. Idan ya zamanto na banza kuma, sai gani kowa ma ƙinsa yake. Shi wannan ɗa da zamanto na ƙwarai zai kawo abin da zai zamanto ya taimaki gidansu da al'ummarsa da addininsa. Idan ya zamanto na banza kuma, sai ya ɓata yaran da suke cikin anguwa gabaki ɗaya. Kaga ya zamanto wancan yana gyara, wannan yana ɓatawa. Tarbiyya aikin gayya ne. Da mu da maƙwabtanmu da masallatai da makarantu, sai mun taru mun gyara tarbiyya, mun yi tarbiyya, sannan mu samu tarbiyya. Amma sai ka samu wani ya ajiye ababen kallo a gidansa, su ne suke biyan ɗayansa tarbiyya, kamar da malam ya magana. Matuƙar daga ka ba da abin kallo a gidanka shine tarbiyya, to zai yi wahala ɗanka kuma ya ga girman wani abu wanda ba wannan abun ba. Domin wa'annan masu rawar, masu waƙar suke kallon kamar su ne nishaɗin duniya, kamar su ne nishaɗin rayuwa gaba ki ɗaya. Kuma da zama to kana karantar da su Alƙur'ani, kamar yadda Annabi ya faɗa ce kula dabtar da ƴaƴayenku akan abubuwa guda nawa? Abubuwa guda uku. Yace san annabinku da karatun Alƙur'ani da me kuma? Da kuma san iyalan gidansa. Kaga daga ka ɗora wa ɗanka san annabi, to kullum tunanin sa waye annabin? Kamar da malam ya faɗa, wani ya ce shi iya so ya zama to me? Ya zama to sahabi na annabi. Dan menene? Kullum su ake gaya masa da kuma karamci irin nasu. Muna fatan abubuwan da muka ji wurin wa'annan malama, Allah Ubangiji ya sa mu aiki da shi. Allah Ubangiji ya shirye mu, ya shirya mana zuriya. Allah Ubangiji ya shirye mu, ya shirya mana zuriya. Allah ya shirye mu, ya shirya mana zuriya. Wallahi idan ka je wasu ƙasashen zaka samu ɗa tun bai fara magana ba, abin da ake kawo shi ne laburare. Laburare ake kawo ɗa iya ɗan shekara 1, shekara 2, wasu ta yadda kullum ta kawo shi laburare, a ta ba shi littafa, ya wasa da wannan, ya wasa da wannan, ya ƙare goma ta sake kawo shi, ji ma ta sake kawo shi. Ba da kusa da mai so take tashi da reading habit, da ɗabi'a na karatu. Kamar yadda malam ya yi magana, za ka shiga jirgi kana tafiya da mutane, wani bai da aiki sai kallon wannan fina-finai ɗin, amma za ka mutum da ya shiga jirgin littafi ya ɗauka har a ƙare tafiyar da za a yi, ko ta awa nawa ne, sai ya sauke wannan littafin, sai ya karance shi, ko ya buɗe kwamfuta aiki yake ko makamancin haka. Amma wallahi sai ka samu mutanen mu ko ta ba hannunsa, abin da kawai ya ajiye komai, abin da yake ɗauka shine wannan abubuwa yake ɗauka. Shi kenan me kenan? Tarbiyyar sa a gida da kuma tarbiyyar sa in tafiya ga baki ɗinta. Allah Ubangiji ba mu ikon dacewa. An nake ƙara godiya ga su waɗannan malama da suka ba mu lokacin su, suka yarda, suka amince, suka karantar da mu. Allah Ubangiji ya ba su ladan wannan aiki da suka yi. Mu kuma Allah Ubangiji ya ba mu ladan shauraro. Sannan kuma Allah Ubangiji ya sa albarka cikin wannan karantarwa da suka yi, al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su shaurare ta kuma sannan su amfana da ita. Wannan ita ce muhadara ta biyu. Akwai muhadara ta uku da muhadara ta huɗu. Shine shashi na farko kenan na muhadarorin da za mu yi. Muhadara ta biyu, ta uku shi za a yi ta ranar Asabar, rana a cewa Allah Ubangiji ya yarda. Ta huɗu ita ce za a yi ta ranar Ladi idan Allah Ubangiji ya yarda. Wata rana ta yau za a yi da Dr. Abdullahi Gadan Usman Gadan Kaya da kuma Barista Ishaq, za su ba da muhadara rana a cewa in Allah Ubangiji ya yarda. Ta biyu kuma in Allah Ubangiji ya yarda, Daurawa, Malam Aminu Ibrahim Daurawa da shi da Nazifi, Malam Nazifi Inuwa za su ba da muhadara ta ƙarshe ranar Ladi in Allah Ubangiji ya yarda. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya ba mu ikon halarta, Allah kuma ya sa mu ji ko mu amfana da abin da za mu ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.